Wanda yake da wata cuta, amma ciwon an kasa gane wani irin ciwo ne wannan, an yi gwaje-gwajen an yi, ko kuma a'a, ciwon gashi an gane ciwon kaza ne, amma an yi maganin, an yi maganin, ba a warke ba. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu sirri, ɗaya daga cikin sirrin sunayen Allah na cikin Asma'ullahi husna, wato sunan Allah ya Salamu, ya Salamu, ya Salamu. To ɗaya daga cikin majinyacin mai ciwon nan ana so ya samu carbi ya karanta sunan Allah nan ya Salamu, ya Salamu ƙafa 121 daidai, sai a tofa ma wannan mai rashin lafiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko mai ciwon zazzaɓi, ko mai ciwon mantuwa, ko kuma mai neman dafa'i, duk wanda aka yi ma wannan wallahi a gurinsu ya tashi. Ko irin sammun nan ne na baƙaƙen aljanu, ko kuma ba a san irin shi ba. Ba fa in ji ni ba, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu idan kuka yi la'akari za ku ga cewa hatta turawa suna ƙirƙiran wani abu ya zamanto panado ko falajin a sha kuma a warke, balle kuma ɗaya daga cikin sunayen Allah na cikin Asma'ullahi husna.